Yau bayanin da sarki ya aiko mu mu faɗa ga gida-gida, lungu-lungu, ƙauye-ƙauye, mun zo mun gabatar. Yau ne aka ce ranar wanka ba ɓoyon cibi. Yau ne za a gudanar da wannan gasa da ake a wannan garin mai martaba. Yau ne za mu ga jaruman ko matan ne, yau za mu gani. Saƙon da mai martaba ya aiko mu, ya ce mu gaya ma jama'a, jama'a sun hallara kuma sun ji kiran mai martaba.
An gaishe ka! Sarki mai dogon zamani. Sarki mai dogon zamani, sarki mai takalmin ƙarfe, kowa ka taka ya taku. Ya ƙasa ta bayan ɗaki, ita kabari mai danna ƙato. Wallahi kowa ce he ya ga bayan ka, wallahi nashi za mu gani. Allah ya ƙara ma lafiya da haƙuri. Sarki ɗan sarki, sarki magajin sarki, kai ne kake yi a ce shugaban ƙasa ne. Allah ya ƙara ma lafiya da haƙuri. Miƙewa ka lafiya, takawa ka lafiya, ɗan sarki jikan sarki. Miƙe da ƙarfin Allah!
Kai!
Kai ne kake yi a ce, kai ne kake yi a ce shugaban ƙasa.
To jama'a, kamar yadda muka gayyaci wannan taro, kowa da kowa kuma ya zo. Da farko dai, kafin in ce komai, ina maraba da waɗanda suka zo daga nesa, kuma ina fatan kowa Allah mai da shi gida lafiya. Kuma idan aka yi wannan gasa, duk wanda ya samu nasarar cin wannan gasa, za mu taya shi murna kamar yadda muka saba. Wanda bai samu nasarar cin wannan gasa ba, ya yi haƙuri, shekara mai zuwa Allah zai iya ba shi sa'a. Don haka wannan gasa da za a yi, akwai abubuwa daban-daban wanda kowa da kowa zai gani, kuma kowa da kowa abin zai burge shi a nishaɗantu da shi. Na gode, yanzu za mu fara wannan gasa.
Allah ya ƙara ma lafiya. Zaunawa ka lafiya! Zaunawa ka lafiya! Sarki mai dogon zamani, sarki mai dogon zamani.
Kowa ya zauna saurari abin da za a yi. To, yau Allah ya kawo mu wannan rana. Dama sarki ya tashi ya bayani, kowa ya gamsu, kuma sarki ya munna da zuwan ku, da tara ku da yau a wannan babban gari. Saboda haka, yau ne ranar gasar nan da ake yi duk shekara, wanda kuma duk wanda ya ci wannan gasa nashi, za a yi mai kyakkyawan yabo da tukwici da za a miƙa masa. Bayan haka, kuma sarki ya yi alkawari za a karrama wanda ya ci wannan gasa.
Neman wargaji a tsakiyar fili.
Ni mahaukaci ajiyan sarki. Ni wargaji ajiyan sarki. Ni kabari ke sa mutuntuna Allah. Ni ke amana da Abba Kure mutanen Zazzau. Wallahi ni ke duka a ce wallahi azdan ne.
Sarki ya gaishe ka, wargaji. Sannan muna neman ɗayan jarumin gwarzon Sadauki. Sadauki! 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 Kai sarki, kakanka sarki, babanka ya yi sarki, kai ma kuma ga ka akan sarki. Allah ya ƙara ma lafiya da haƙuri.
Sarki ya ansa.
Allah ya ƙara ma lafiya. Yawwa. To, yanzu da Allah a ɗan ƙara buɗa mana, yanzu za mu kira wayannan mazaje tsakanin Sadauki da Babba, wanda za su zo su nuna bajintarsu a nan ta dambe. Da haka a wargaji da Sadauki, da haka yanzu jama'a sai mu sa ido mu kallo. Allah a ba su hannu, a ba su hannu. Yawwa. Muna neman wargaji a tsakiyar fili. Allah a ba shi hannu, a ba shi hannu. Muna neman Sadauki a tsakiyar fili. Sadauki. Allah ya kawo. Ga damben nan za a fara. Ga damben nan, ga damben nan. Kariya targaɗe, Allah ya kare. Kariya targaɗe, Allah ya kare. Faɗuwa ko Allah ya kawo. Ga damben nan, Allah ya kare. Kariya targaɗe, Allah ya kare. Faɗuwa ko Allah ya kawo. Dambe tsakanin Sadauki da wargaji. Sadauki da wargaji. Ga damben nan, Allah ya kare. Kariya targaɗe, Allah ya kare.
Ya zagaya, ya zagaya, ya je sha ruwa ya. Ga dan wannan tsakanin Sadauki da Wargadi. Eh, Allah ba mai rabo sa'a. Allah ba mai rabo sa'a. Ga dan wannan kariya targaɗe, Allah ya kare, faɗuwa ko Allah ya kawo. Eh, faɗuwa ko Allah ya kawo, kariya targaɗe, Allah ya kare. Kai nan dai, ana nan ana taka lambar tsakanin Wargadi, tsakanin Wargadi. Kai nan. Yawwa, kai nan dai ana zagayawa. Kariya targaɗe, Allah ya kare, faɗuwa ko Allah ya kawo.
Fada. A cikin fada fada. Yau ya ba mai ruwa mana.
Ruwa, ruwa, ruwa.
Ruwa, ruwa, ruwa.
Sarki ya ansa.
Sauran maganan wannan.
Eh, a dakata, a dakata. Ina Sadauki?
Yayi kaɗan.
Ina neman Sadauki a tsakiyar fili. Sadauki ya shigo. Ina Sadauki? A gaya ba Sadauki. Sarki, jin daɗin wannan kisa da kai. Sarki ya baka bijimin sa. Ya ƙara ma bijimin sa.
Na gode.
Kai godiya wajen sarki. Eh. A yanzu sai wasanmu na gaba a wannan dandali, wasan kokowa. Wasan kokowa da za a yi tsakanin Ɗan Ladin Gabas da Aminin Yamma. A duk inda Ɗan Ladin Gabas yake, shi ma ya shigo tsakiya, ina son gani. Ɗan Ladin Gabas, ba shi hannu da Allah, ba shi hannu. Eh, tare da Aminin Yamma su ne za su gwabza a yanzu nan a filin nan. Yauwa, shigo fili. Nan, ga nan, ga nan, ga nan, Allah ya kare. Wato Allah ya kawo, ga nan, la Aminu ya kama, Aminu ya Allah ya kama. Ayya, ga nan dai, ana fata. An yadda Aminu, a yadda Ɗan Ladi ya rauka shi.
Habiya ba ci shi ba.
Sarki ya ma kyautar ƙaton rago da naira na buga naira 20,000. A je a sai sabulu. Godiya yake. Eh, godiya yake. To, a ɗauke shi a koma da shi. Sarki ya gaishe ka. Da ba shi hannu.
Ya ɗauki nauyin hidimar aurenta har a gama da kayan ɗaki a cikin waɗanda suka yi nasarar gasa.
A saurara jama'a, a saurara. A wannan gasar ita ce babbar gasa da muke yi a shekara a wannan gari namu. Don haka mai martaba ya umarce mu da a gudanar da wannan gasa tsakanin waɗannan jarumai da kuma waɗannan 'yan mata. Za mu ga wane ne jarumanmu, matan ne ko mazan ne? Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka imani.
Aikinka ya yi kyau.
To mai martaba ya umarce ni da in zo in sanar da a fara wannan wasa, a fara gudanar da shi yanzu a wannan waje. Na haka ga fili ga mai doki.
Allah ya ƙara ma girma, Allah ya ƙara ma imani.
An ji su matan su abin nan. Wannan su ne mazan. Allah su ne maza a gari.
Me haka? Me haka da Allah ana ma magana. Kamar yadda muka sani, yau shine ƙarshen wannan gasa da ake yi. Kuma akwai kyauta ta musamman wanda na ware ga jarumi na cikin wannan gari nawa. A sakamakon abu guda ɗaya zuwa abu guda biyu. Na farko, jarumin da ke cikin garina ya nuna min jarumtakar da nake nema. Sannan akwai mata waɗanda suke jarumtaka irin nasu na mata, kuma kowace mace akwai alkawarin da wannan masarauta ya yi mata. Abu na ƙarshe, akwai abin da na tanada wanda zan ba sadauki a yanzu domin ƙwarewarsa da bajintarsa da ya nuna a cikin wannan gari nawa.
Yayi ranka ya daɗe.
Ina sadauki!
Yayi.
Ina sadauki! Ya ka sadauki!
Yayi ranka ya daɗe.
Sarki ya gaishe ka sadauki!
Wannan kyauta ce.
Sarki ya gaishe ka sadauki!
Wanda idan ka riƙe wannan kyautan, ba inda ba za ka je ba, kuma ba ƙasar da ba za ka shiga ba a cikin wannan alƙarya. Don haka ka cancanta wannan kyauta.
Sadauki, sarki ya
Abu na ƙarshe, waɗanda suka faɗi yi haƙuri, shekara mai zuwa za su kai ga gacinsu, domin wannan gasa ya gada haka.
Sada hannun dama. Allah ya ƙara ma girma. Godiya yake sarki.
Shafa mai.
Sadauki godiya yake.
Shafa kai kuna kallon shi.
Ya tare zauna da ƙarfin Allah.
Kawai.
Allah ya tsallaka da kai.
Ya ba kyautan dogo.
La yaya? Ashe kana nan kayanka?
Wallahi ina nan.
Yaya, daga ganin wannan tunanin ko? Tunanin sadika ake yi. Ai na sani shiru na maka.
Na me kenan?
Amma wai dan Allah yaya, me yasa ba ka je ka same ta kawai ka gaya mata ba ne? Kawai ka zauna kana wani tunani.
Gaskiya ba zan iya zuwa wurin ta. Nauyi nake ji.
Ai yaya, akwai hanyar sauƙi.
Allah?
Ai Karime wannan ɗan uwarta ce.
Kai!
Allah da gaske nake gaya maka.
Karime dai wannan?
Karime kaga tana gidansu kuma ƴar uwarta ce, kawai ka same ta.
Gaskiya gaskiya na ji daɗin wannan shawara da kika kawo.
Ko yaya? Allah na gode.
Ya rigima in ce miki ina son ɗan wannan.
Ko?
Kin ga yanzu kin samo hanyar da za mu iya zuwa. Mun samu hanyar, mun samu mafitar hanya.
To shikenan. Yaya kenan.
Kuma fa haka za a yi fa.
To kaga ai shikenan. Je ka samu Karime. Ka samu Karime shikenan an gama. Ba komai, ai ni na gaya maka ba komai, kawai ka je Allah.
Wannan abu da kike min na ji daɗi sosai.
Eh, na ji daɗi.
Ni ma na tafa mu. To yanzu ya za a yi?
Kawai ka je.
Je direct.
Eh.
Kai na tsaye kawai. Lami kenan. Zan miki albishir. Zan je kasuwa. In na je kasuwan me zan siyo miki?
A saya min kuli, a saya min tasoyu.
A soyi gyaɗa?
Eh.
Yau ba kya son alawa ki?
Ni ba alawa nake so ba, ni
Rigima kenan.
Ni suna na ba haka ba ne, suna na Lami.
To shi kenan. Na ce ai ni na ce zan saya miki.
To shikenan.
Ai ba ki kika tambaye ni ba, ba ni na ce ba.
Yaya na gode. To bari in je in yi wa Umma wanke wanke.
Ce ma Umma zan je sai na dawo.
To shikenan. Zan
Kafa ki ce mata ga yadda zan je.
Zamanin sa ni ma ina da zamani na. Shi wannan al'amari na rayuwa ne. Idan ka zama jarumi, ka mantar da jarumi, kar ka kase mai jarumi, domin jarunta abu ne mai kyau, shi ma ya sani.
Kan mace za ka iya lalatar da al'amarinka na rayuwa. Yara yare yaran manyan gobe. Yara yare yare manyan gobe. Idan an kayar da kai sai ka je ka ƙara ɗaura ɗamara. Idan an kayar da kai sai aje ka ƙara ɗauro ɗamara. Ah! Sadauki sadauki!
Sarkin noma.
A'a, baban soyayya.
Sarkin noma, sarkin noma.
Baban soyayya, ina za ka je?
Ina aka ganka? Gona. Ina za ka? Gona.
A gaida baban soyayya, to ina za ka je kai kuma?
Ni zan je wurin
A'a, maman soyayya. Dama da ka ga zara za ka ga wata.
Ai kaji, wai me yasa idan kuɗi yana wurin ne?
Ai dama dole ido dama ai shi domin ya gani, daga nan kuma baki ya magana, kunne kuma domin ya rinka saurara.
Gaskiya.
Yawa. To kada ka manta ba, idan har ka je wurinta maman soyayyan, ka ce mata kai sadauki ne, kada ka manta ka faɗa mata kai sadauki ne.
Au.
Kuma ka tabbatar mata cewa sabili da saboda tsabagen jarumtanka ta dalilin ta yasa ka faɗi gasa, ka sa muka faɗi gasan nan.
Me yasa wannan abun yana nan a idon ku ya ƙi ya fita a idon ku?
Ai dole ba zai fita ba. Kaga tafiya ta. Ai dole ba zai fita a ranmu ba. Kaga tafiya ta. Ya kamata wannan abun ya fita a ranmu. Babu damuwa. Da gaske wannan maman soyayya. Maman soyayya. In ka ga zara za ka ga wata, ga maman soyayya, ga baban soyayya. Maman soyayya, baban soyayya. Maman soyayya, baban soyayya. Maman soyayya, baban soyayya.
To, na gode ko? Na gode Aminu. Yawa. A'a. Aminu Alfijir kenan. Au.
Ya gari ya aiki?
Lafiya lau, ya kike?
Lafiya ƙalau, ai na san abin da ka biyo.
Saboda Allah.
Wallahi na san abin da ka biyo, abin da ya sa maka ci gasan nan jiya, shi ka biyo.
To. Yanzu kin gane abin da ya kawo ni kenan.
Na gane ma.
Ba sai na furta komai ba.
A ba sai ka furta ba.
To godiya nake. Ki min ƙoƙari kan hakan. Dan Allah ki shiga ki fito min da ita in dai tana nan.
To shikenan.
Wa alaikum salam. Ƴan mata. Na wuni. Kina nufin zaki tafi? Ba za ki tsaya ba? Ya gida?
Lafiya lau.
Kin zo lafiya?
Lafiya lau.
Ina fata kin dai san abin da ya kawo ni wurinki. Gaskiya ba dai sai na ce komai ba. Kin dai fahimce ni ko ba haka ba? In haka ne mu dan je inuwa mana mu zauna sai mu dan tattauna ko? Wallahi da shi. Wallahi tallahi.
Ai ni na yarda.
Daga da dan Juma da wani ana cewa nan kwame kwame ne. Wato ko Allah ya riga ya musu baiwa. Wallahi sai dai adawa. Saboda idan har kace za ka yi jayayya da su, to kana jayayya da ikon Allah ne. Saboda idan har mutum ya ɗauki Allah ya ɗauke shi ya dora shi a wuri, kada ka yarda ka ce za ka yi jayayya da wannan abu. Allah ne ya kai shi ba yanda za ka yi da ɗan adam. Wallahi tallahi idan Allah ya kai mutum ko kawai kai mai addu'a, kai ba da ka bi shi kai ma ko ka faɗa alkhairi ne.
Kaka za ka
Ko ba haka ba ne? Yawwa, an ce mai laya Yawwa ra.
yayi mai zamani.
Wallahi shi ne rayuwa ai. Ai duniyar nan ba komai ba ne, in ka ɗauki abu da zafi ita ma ta kai ka da zafi. Idan ka ɗauke da sanyi haka ita ma ta kai ka da sanyi. Yawwa. Haka ja baba yi zuba, baba yi zuba ne. Wallahi ka ga ka zubar zubar ɗin nan. Da wannan maganin za su yake sha zubar. Haka yake wallahi zai tafiya. Wallahi. Lafiya kuwa?
Haba malam. Me ya faru ne tun da ka zo baka ce wa mutane komai ba?
So sallama ma din ma ai sai kamata kai wa mutane ka shigo wurin
Ko me ya faru ne?
Ko kana tunanin mutumiyar ne?
Hadda shi.
Har da shi ma, amma yadda na zo na ji kuna ta cacan baki ko kuna ta surutai. Ko na yi sallama ba ji na za ku.
To amma ai sai kai saboda musulunci abin da ya tsara mana kenan ai musu ai sallama.
Salamu alaikum.
To wa alaikum salam yawa. Ya lafiya mun gan kai haka haka figi figi haka.
Ah, kamar yadda ya tambaye ni ko tunanin mutuniyar ne, tunanin mutuniyar ne. Amma ni na samu haɗin kai da goyon baya 100% a wurinta.
To ai alhamdulillah, me ake nema a ciki? Dama haɗin kan da yake nema kuma ya samu. Sai dai an samu haɗin kai ba sauran wani abu.
Mun riga mun gane mun tabbatar da cewa kana santa. Sabida sabili ga abun sabida soyayyar da kake mata yasa ka sa ta yi galaba a kanmu har mu aka ci mu gasa. Ko ba gaba ne?
Haka ne.
Yawwa, to yanzu menene matsalan, menene ke tafe da kai? Faɗa mana mu ji.
Ni yanzu babban matsala na ɗaya ne. Ya za a yi in ga na Delu?
Na Delu? Anya kana cikin hayyacinka kuwa? Delu da idan ya tunkaro wuri, kowa tarotsa yake. A lallai, lallai na san cewa kana cikin baka cikin. Yawa sai ka ga na Delu kai kadai. In ka ga na Delu sai ka yi
Ko kuma shikenan ga na ambaci na Delu shine za ku tsorata haka? Shi ba ɗan adam bane. Ba yin sa aka yi ba. Ba Allah bane ya halicce shi. Yadda Allah ya halicce shi haka ya halicce. Dan na faɗi na Delu, kuna tunanin yana da wata baiwa? Mu kun manta baiwar da Allah ya yi mun. Dan na ce ina neman na Delu shine za ku yi wannan? Ku tsorata kamar za ku nutse. Haba! Ya kuke nema ku bani kunya? Kun sani babu tsoro a babu tsoro a babu shakka a tare da ni. Idan na ce zan yi abu sai na yi. Kuma saboda haka da izinin Allah sai na kamo na Delu a hannu. Za ku sha mamaki. Eh, ku tafi. Sai na kamo na Delu a hannu. Kuma dan ma ya zama abin tarihi sai na kawo muku na Delu har cikin garin nan.
Sadauki, Sadauki, da hankalin kanka, da hankalinka kake neman na Delu? Na Delu fa kake nema. Kai me yasa ba za ka yi wa kanka faɗa ba? Me yasa ba ka tunani? Kowa fa ya san halinsa, kowa ya san halin na Delu. Amma ka je kana neman na Delu. Saboda menene? Kai ba ka so ka tsira da mutuncinka? Da kamalanka? Da hankalin kanka? Da tunaninka? Kar ka manta, yayansa fa bai da imani. Amma ka je kana neman sa.
To Umma baki ji sunan shi bane Sadauki fa.
Ya rufe min baki. Kar in ji kuma kar in sake ji. Kar in sake ji. Ka shiga taitayin ka, kar kusa ka nemi bacin rai. In kuma kana son ka ga bacin rai, to ka je ka neme shi. Ka ci gaba da neman shi. Ni kuma ina nan ina jira.
Dama Umma.
Ya haƙuri dan Allah, ka ji yaya? Ya haƙuri.
Wato a harsashen da na yi, Sadauki yana bala'in sanki. Sai dai akwai ƙalubale a gaban shi. Dumfaran maganar na Delu abu ne mai hatsari saboda kowa ya san yayan shi.
Ni dai burina kawai ɗaukar fansa. Saboda ni ina ji ina gani aka kashe yayana, ina son shi. To yanda ya kashe yayana ya bar duniya, shi ma sai na kashe shi ya bar duniya.
Cabɗeja. Ki ce akwai babban aiki a gaban Sadauki.
Ai ni abu da na fahimta, Sadauki mutum ne jarumi, haziki.
In dai Sadauki ne, ya fi gaban da haka, amma ina tunanin yadda zai iya shanyo kan mahaifiyan shi.
Gaskiya kam, dan kwa shi kaɗai ya rage mata namiji sai ƙanwarsa mace.
Ni dai tunda na yarda da kayana, wannan ba matsala ba. Ku dai kawai abin da za ku yi, ku taya shi da addu'a.
Umma. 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 Haba Umma. Dama nan kika dawo kika zauna, ina ta duddubawa a can sassan duk ban ganki ba. Umma, bana so in ga ɓacin rai. Umma, tun daga ranar da kika gaya min wannan magana, tun daga wannan lokacin bani da kwanciyar hankali. Kuma na fuskanci ke ma baki da kwanciyar hankali. Bana so in ga ganin ɓacin rai. A duniya bani da wani. Kuma ina takama da Allah, ina takama da ke. Umma, duk lokacin da ranki ya ɓaci, ina tsintan kaina a cikin wani hali. Umma, ki yi haƙuri. Umma, ki yi haƙuri, Umma. Ki yi haƙuri, Umma.
Na yafe. Ɗana, akwai abin da nake so a rayuwa wanda ba na so idan minti ɗaya ban ganka da idona. Rashin ganin ka na ɗan minti ɗaya yakan ɗaga min hankali. Allah ya maka albarka.
Amin, Umma.
Kai ɗana, duk abin da ka ce za ka yi sai ka yi.
Gaskiya ne.
Allah ya baka ikon kau da mugaye.
Amin, Umma.
Allah ya baka dukkan nasara.
Amin, Umma.
A kullum addu'a ta tana tare da kai. Kuma a kullum zan hana idona bacci don in gaya ma Allah. Kada Allah ya ba wani iko akan ɗana. Allah ya ba ɗana iko akan kowa in dai mugu ne. Allah ya maka albarka.
Amin, Umma.
Duk wata nasara tana tare da kai insha Allah.
Amin, Umma. Amin. Amin, Umma. Umma, dama kin san ni, Umma, tun fil azal. Tun da aka haife ni, Umma, mahaifina, kin san sunan da mahaifina ya samu.
Abdulaziz.
Ya samu Abdulaziz. Amma saboda yanayin da na taso cikin irin furucin da kuka yi mun, kuma mahaifina ya mun, na samu Sadauki. Kuma Umma, duk wani ɗa da Allah ya halicce shi a duniya kin sani, ba na shakka in tunkare shi. Kuma haka ne Umma, kin san irin baiwar da Allah yi min wanda mahaifinmu ya faɗa miki kafin ya bar duniya. Kuma Umma, yana daga cikin abin da nake so ki riƙa tunawa duk lokacin da na yi alkawari sai na cika. Kuma wannan mutum da nake so in je kan shi, Umma, mutum ne wanda yake ɓata gari, masu gurɓata al'umma. Umma, wanda ya raba ɗa da mahaifinsa, ya raba ɗa da uwarsa, ya mai da wasu marayu.
Allah ya ɗora ka a kansa.
Umma, ba na shakkar in tunkare shi, ina da nasara a gare shi.
Insha Allah.
Na san cewa Umma, kau da irin wannan Allah ma ya yarda a yi. Shi yasa Umma nake neman yardar ki dama. Kuma Umma, ina da wani abu, kin san in na yi alƙawarin cewa zan yi abu sai na yi. Kuma na yi alƙawarin haka na ce zan yi. Shi yasa na zo na same ki.
Kuma za ka yi da yardan Allah.
Na gode, Umma.
Da yardan Allah za ka yi. Duk wani gurɓatacce a cikin garin nan Allah zai baka ikon kauda shi. Ina fata Allah ya ɗora ka akan kowane mugu.
Amin, Umma.
Allah kuma ya baka kowane irin nasara a kansa.
Amin, Umma.
Allah kuma ya maka albarka.
Amin, Umma.
Allah ya ba da sa'a.
Amin, Umma.
Nasara na tare da kai.
Amin, Umma. Na gode.
Insha Allah.
Na gode.
Allah ba da sa'a.
Amin, Umma.
Allah ya albarka.
Amin, Umma.
Sa a gama lafiya.
Na gode.
Ba mai taka ɗana da izinin Allah insha Allah.
Na gode.
Allah ba da sa'a.
Na gode.
Allah ya ba da nasara.
Na gode, Umma.
A je lafiya a dawo lafiya.
Na gode, Umma, da wannan dama da kika bani.
Allah ya tsare ɗana.
Amin, Umma.
Allah ya kai ka lafiya.
Amin, Umma.
Allah ya baka ikon kauda duk wani mugu.
Amin, Umma.
Na gode, Umma.
Nasara na tare da kai, Sadauki. Allah ya tsare mu.
Amin, Umma.
Allah sa a dawo lafiya.
Amin, Umma.
Allah ya baka sa'a.
Amin, Umma.
Kauda su.
Amin, Umma.
Tsare nawa.
Sadiqa.
Na'am, Umma.
Kin san me nake so da ke?
A'a.
Kin san zaman birni da na ƙauye ba iri ɗaya ba ne. Ya kamata ki sani. Kar in zo in ji wani abu da ya je ya dawo a kanki a cikin ƙauyen nan. Don Allah ki kula.
Insha Allah zan yi ƙoƙarin haka.
Na ga abin da ke tafiya tsakaninki da Sadauki. Kin ga Sadauki na farko mutumin kirki ne. Duk ƙauyen nan kowa ya san shi da mutunci da kamala. Duk ƙauyen nan girmama shi ake yi. To ya kamata ki riƙe amana.
Insha Allah.
Kin ga ɗazu da safe ma da muka je biki gidan maƙociyar na haɗu da mahaifiyar shi, muka yi magana akan haka. In Allah ya so ya da zan sami yaya sai mu tattauna a kai.
To na gode sosai, Umma.
Kuma duk inda za ki, ina so ki dinga neman Karimatu kuna tafiya tare.
To shikenan, ba matsala. Insha Allah zan aikata haka. Na gode, Umma, na ji daɗi sosai kuma zan yi ƙoƙarin kiyayewa kamar yadda kika ce. Shikenan, ba matsala.
Kin ga ita ta san gari.
Za a yi yadda kika ce insha Allah.
Kiyaye.
Sadiqa kenan. Mutanen binni ko? To ya gidan?
Lafiya lau.
Ah, kin san wani abu?
Sai ka faɗa.
Na ce ki taya ni murna. Umma ta amince min in je birnin nan.
Kai! Abu na gode wa Allah, na ji daɗi sosai.
Wallahi Umma ta ce da ni ta haƙura, ta yafe mu. Ta kuma mun kyakkyawan addu'a, ta ce kuma in Allah ya da zan je lafiya zan dawo lafiya.
Kuma na ji daɗi sosai.
Shi yasa na ce babu wanda zan fara yi wa albishir sai ke.
Gaskiya na ji daɗi da abin da Umma ta yi. Dan ni ta ce maka.
Wallahi.
Na gode sosai.
Kuma in Allah ya yarda abin da muke so mu cimma nasara za mu samu nasararsa. Saboda ta ce da ni in Allah ya yarda ta yi addu'a kuma addu'ar ta in Allah ya yarda ina tunanin yana karɓuwa.
Insha Allah.
Yanzu ina jin gobe nake tunanin.
Gobe goben nan?
Gobe gobe nan nake so in tafi. Sa na ce bari in zo in gaya miki. Kawai ba da wani ɓata lokaci ba zan je in shirya zuwa gobe sai in tafi.
Shikenan. Allah ya kai mu gobe. Allah ya tsare. Allah ya kiyaye hanya.
Sai dai ku mutanen birni kun ɗan saba ɗan cin ɗan abubuwa haka da ko? Mu je dandali mana sai in je mu ɗan duba sai miki ɗan abubuwa haka sai ki dawo gida. Ko?
Shikenan, ba matsala, na gode.
Yawwa, mu je.
Sadauki ya sa tafiyar nan a ransa. Amma ina masa fatan alheri. Allah dai ya ba da sa'a. Ya sa mu ji alheri, Allah ya sa a dace.
Umma. Umma, na fito.
Har ka fito?
Na fito, Umma.
Allah ya tsare ya kuma ba da sa'a.
Amin, Umma.
Abin da aka je yi Allah ya ɗora ka akan makiya. Yanzu nake ce da Lami Sadauki ya sa tafiyar nan a ransa. Kuma ina masa fatan alheri. Allah ya ba da sa'a. Allah kuma ya tsare. Yanda ka fito lafiya Allah ya kai mun kai lafiya ya kuma damun da kai lafiya.
Umma, duk lokacin da wani abu ya shige mun duhu, idan na tuna irin addu'o'in da kike mun sai in ji daɗi. ‘Ya'ya sun yi sa'a, uwa ta sun ji daɗi wallahi. Ni dai na san na yi sa'ar uwa.
Sadauki ya yi sa'a.
Wallahi na yi sa'a.
Ina kuma ji da Sadauki. Allah ya tsare mun kai. Allah ba da sa'a. Allah ba da sa'a.
Allah ya kiyaye.
To amin amin.
Allah ya Ya in ka je birni me za ka siya mini?
Dama na san sai kin faɗa. Dama jira nake Umma ki gama. Na san sai ta ce za ta so wani abu in dawo mata da shi.
To wannan karan kuma me zai so?
Ina irin wannan kayan 'yan birnin nan. Irin shi za a siya mini.
Shine damuwar ki.
In je dandali.
Lami za a zama 'yan birni.
Ba damuwa to, za ki zama 'yan birni. Ai wani lokacin kin san wani abu Umma? Wallahi takan yi dogon tunani. Akwai wani abu da na ɓoye miki amma yau zan ɗan fita miki. Akwai wani abu da ya shige mun duhu na rasa yadda zan yi. Amma da Lami ta haka ta haka sai ta kama.
Ah, Lami ana so a yi kwalliya.
Kenan zan sai miki.
To Allah ba da sa'a.
Allah ya yarda zan so miki.
To Allah ya tsare, Allah ya kiyaye.
Allah ya tsare min kai, ya kai ka lafiya, ya dawo da kai lafiya. Allah ba da sa'a.
Umma na gode. Zan tafi.
Sai ka dawo.
To shikenan sai na dawo ko?
Allah ya tsare.
Amin na gode.
Allah ya tsare.
Na gode.
Da lafiya.
Amin amin.
Allah ya kiyaye.
Amin Umma, amin Umma.
Kiyaye.
Amin amin.
Sadaukin maza, ai sadaukin maza, sadaukin maza, shine sadaukin maza.
Kaɗai zan rinka gani.
Sadaukin maza ku kauce ga sadaukin maza.
Yanzu ni da ke ne kawai a cikin gidan nan.
To ai tun daga nan shikenan ko? Na ringa miki aiki.
Zai kuma kawo miki kayan birni.
Shikenan ni ma saka kayan birni in je dandali.
Iye? Allah dai ya tsare, Allah ya kawo shi lafiya.
Sadika, Sadika, ke Sadika.
Na'am Umma.
Tunanin me kike haka ne?
Wallahi ina tunanin Sadauki ne. Dan na san yanzu ya kama hanya.
To ai da ke da ni gaba ta yi mai masarauki addu'a. Allah ya sauke shi lafiya. Ba ki zauna ki ta wannan tunanin ba. Yaushe wannan zai kai ki? Taso mu je ki ci abinci kin ji? Taso. Addu'a ya kamata a yi.
Gida daga ina?
Ni matafi ne.
Kila ƙwaron kwana ne ya zo da kai nan hanyar.
Ƙarar kwana kuma?
Eh.
Ai ni babu wanda zai ɗauki rayuwana in ba Allah da ya halicce ni. Me kuke buƙata?
Mu jakan nan muke so.
Ai jakan nan, wanda yake buƙatar jakan nan sai ya shirya.
Kai in kana neman zaman lafiya gaba da jakan nan.
Sai dai ku sake wata buƙata.
Ga alamun ba ka son rayuwarka inda ka nemi kana nema ka jayayya da
Babu wani mahalukin da ya isa ya tsaya a gabana ban kau da shi ba.
Saurayi, ɗauko mu jakan nan.